Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 9 ga watan Nuwambar shekara ta 2025 miladiya. Kamar yadda ka sani, rana ce da tabbas za a ci gaba da murza wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Da muna ɗauke da jerin wasanni a gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, tunda kamar yadda ka sani, tabbas jerin manya-manyan ƙungiyoyi irin su Barcelona, irin su ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, irin su Liverpool duk za su murza leda a ranar Talatan nan a gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu. Za mu ɗauki waɗannan jerin wasanni ɗaya bayan ɗaya da waɗannan jerin ƙungiyoyi za su fafata ga baki ɗinsu domin ganin cewa mun kama maka bayanai dalla-dalla dangane da shirye-shiryen su na tunkarar wannan wasa da kuma sharhi da muke ɗauke da shi kan wannan kara da jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya za su yi a gasar ta cin kofin zakaru. Za mu ɗauki karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta da Chelsea, mu ga shirin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea na tunkarar Atalanta a wannan kara. Za mu dubi karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt, mu ga shin menene Barcelona za ta yi tsammani a wannan kara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, ko shakka babu. Har ma da kalaman wa mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kan maganar raunukar 'yan wasa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Bayan nan akwai karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan da Liverpool, wanda kamar yadda ka sani, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan tabbas ƙungiya ce wacce za ta tunkari Liverpool wacce take matakin tashin hankali a halin yanzu, sakamakon cewar bayanai kan ɗan wasa Muhammad Salah na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool shine abin da ya karaɗe wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Za mu dubi bayanai kan makomar Muhammad Salah, matakin da aka karkare a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kan lamarin wannan fitaccen ɗan wasa, tare da sharhi ma gabaki ɗaya kan wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu insha Allah. Idan ka kasance tare da ni, dole za mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, dan ƙasar rikicin nan fa bai kare ba har yanzu. Ai rikici kan ma da sabo ne gabaki ɗaya, dan yanzu alamomin tambaya ne gabas da yamma, kudu da arewa kan makomar mai horaswa Xabi Alonso a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda ana ganin fa watakila daga ƙungiyar ta Real Madrid ta gagara samun sakamako a karawa da Manchester City, lissafi na iya sauya gabaki ɗaya, kuma ana iya haɗa masa kayansa a ce masa ya koma ƙasar Jamus idan ya ga dama, ko kuma ya nemi wajen zama a ƙasar Spain ya ci gaba da zama, la'akari da bayanai da muke karɓa daga cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya. Kana mu dubi bayanai a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, shirinsu na tunkarar Club Brugge suma a gasar ta cin kofin zakaru. Arteta ya ba da bayani kan raunin ɗan wasa Christian Mosquera a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Akwai ɗan ƙarin bayani takaitacce da muke da shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kan maganar raunukan 'yan wasa, ko shakka babu, a daidai wannan lokaci. Duk dai za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya don ka kwantar da hankalinka, za mu warware su ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewar mun sanar da ka inda zance kwana a birnin Barcelona, birnin wato Madrid gabaki ɗaya, har ma da sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal birnin London da ma Chelsea gabaki ɗaya birnin London ɗin insha Allah. Eh, ƙwarai ku da gaske. Abdullahi na Bala Special su ya taka muhimmiyar rawa, muna godiya 100% ko shakka babu, shine kawai abin da zamu ci a daidai wannan lokaci. Amma fa duk wannan bayanin zai zo ne bayan mun dubi karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Wannan kan ma akwai wani abin duba cikin sa ne tsakani da Allah ne. Ba wani abin duba a dama hawa. Da a ce ba su yi nasara ba ne, to da shine za a dubi bayanai gabas zai maku da arewa, amma Man U ta riga ta samu nasara wannan kara. Cikin kwanciyar hankali mako suka warware aiki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk da magoya bayan Manchester United da dama ba su da ƙwarin gwiwa a lokacin da suke shirin tunkarar wannan karawa ƙwarai da gaske, amma fa tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United saura kiris sai abin da yasa magoya bayan ƙungiyar ba su da ƙwarin gwiwa a daidai lokacin da suke shirin tunkarar wannan wasa, sun kusa su kwafsa, dan in ka duba mintuna 45 farkon nan sun mamaye ƙwallo a wannan karawa, amma kuma bayan zira ƙwallo da suka da farko sun ba da dama wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ta yi ƙoƙarin dawowa cikin wannan wasan. Magana ta gaskiya, sun ba da gagarumar dama wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ta yi ƙoƙari na ganin cewar ta dawo, kuma tabbas ta warware wannan ƙwallo da kaftin ɗin ƙungiyar ta Manchester United Bruno Fernandes ya zira kafin hutun rabin lokaci. Sun warware ta hannun ɗan wasan su Bellegarde. Ka san a hutun rabin lokaci an sako 'yan Manyu da Ruben Amorim a gaba. Ana ta bayanin rabon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ta zira ƙwallo, ana maganar awa 8 na taka wasa ne a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma kuma Bayan nan tawagar 'yan wasan Manchester United bayan hutun rabin lokaci sun mai da martani ta hanyar da ya dace a lajin Allah. Mintuna 45 na biyun nan sun taka rawa 100% ta hanyar da ya dace, sun kuma yanka wuyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves a wannan wasa da suka fafata. Shi kansa Amorim bayan karkare wannan wasa, a ganawarsa da manema labarai ya bayyana cewa ya ji daɗin kallon wannan mintuna 45 na biyu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United taka. Shi da kansa ya faɗa ka, ya bayyana cewa sun taka wasa da kuzari da kyau, sun taka wasa da hanzari da kuma zafin nama gabaki ɗaya, inda ya bayyana cewa sun nuna nagarta a waɗannan mintuna 45 na biyu tare da hukunce-hukunce da suka yanke masu nagarta, a cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United Ruben Amorim. Gaskiya sun yi ƙwallo. Maganar gaskiya kenan, sun taka wasa ta hanyar da ya dace ƙwarai da gaske bayan hutun rabin lokaci. Ka kalli ɗan wasa Mason Mount, ka kalli Bruno Fernandes, captain ɗin ƙungiyar ta Manchester United, Carlos Casemiro, Bryan Mbeumo da ɗan wasa Amad Diallo, kai har da Diogo Dalot, har da ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, har su Lisandro Martinez da ya sako bayan hutun rabin lokaci shi da Leny Yoro, babu wata baraka, babu tashin hankali ko na minti guda. Har duk da ma dai ƙungiyar ta Wolves gaskiya shirme ne. Wolves shirme ne gabaki ɗayansu, ban cire maka kowa a cikinsa ba, gaba ɗayansu shirme ne, kuma dole su dangana gasa mai daraja ta biyu in har dai ba wai sun inganta abubuwa ba ne gaskiya. Saboda la'akari da irin wannan shirin da suke buga a gasar ajin Premier, binne kaza in ga maka cikin kwanciyar hankali. Wallahi kamar yadda manyu suka binne su na haka kowa zai ci gaba da binne su cikin kwanciyar hankali a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma kamar yadda Amorim ya bayyana, tabbas wannan kara sun taka shi ta hanyar da dace kuma sun haɗa damammaki da dama kuma suna ƙoƙarin inganta abubuwa. Shi la'akari da abin da ya gani kakan wasan da ta gabata, yake tabbas ana samun ci gaba a cikin sassanin wannan ƙungiya kuma yana jin daɗin ci gaban da ake samu. Don haka tabbas abubuwa suna tafiya a matakin da yake buƙata kenan. Ka san irin waɗannan wasannin ne zaka samu damar da zaka gwada sabbin abubuwa ma idan kana so. Wallahi tallahi kuwa a irin waɗannan wasanni duk zaka yi abin da kake so cikin kwanciyar hankali. Lokacin da Matheus Cunha, ko in ce dan wasa Bruno Fernandes, ya ɗauki bugun da kai sai mai tsaron gidan nan, na ɗauka wallahi zai bar Cunha shi ma ya samu ya taɓa zare. Dan kafin nan ma Bruno ya riga ya gama bikinsa akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, na ga maka. Biki yayi akan sa shi kaɗai, warware musu aiki shi kaɗai, ya wargaza musu lissafi na ga maka. Ya zara ƙwallo tun daga mintin wato hutuna 45 na farko a wannan kara bayan hutun rabu akwai wani tallafi da ya bayar na zara ƙwallo wa Mason Mount kan balayin nan. Manyu sun sha bola wurin nan na gama. Wala ƙwallo ta cu. Yau ƙwallo ta mugun cuwa. Ina ganin manya a hutun rabin lokaci yana ko ta warware ko ta waraye. Nace to ai ta warware shikenan. Magana ya riga da ya kare. Irin wannan ƙwallon da Mount ya zara ita ce ke warware dukkan wani lissafi na duk wani wanda yake dako ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta barar da maki a wannan kara. Da ya kamata ce na kira baba mai Manchester United ko in kira Ibrahim in tambaye shi waya ake ciki. Yanzu na san hankalin baba ya kwanta kallon wannan rawa da 'yan wasan suka taka da wannan sakamako da suka samu ƙwarai da gaske. Amma na ga maka sun yi ball fa. Allah sun yi ƙwallo ƙwarai da gaske ma kuwa. Ka kalli ƙwallon da ɗan wasa Bryan Mbeumo zira shi ma cikin kwanciyar hankali. Ka san a mintuna 45 farkon ma irin abin da Bruno ya sato Diogo Dalot da shi kenan. Amma kuma ka san Dalot ko ya kai da shi sai ya nuna maka ɗan ƙwaya ne shi. Wala bayan da ka iya haƙuri kawai za ka yi. Sai da ya gwada a wannan wurin ya saro ƙwallon Mbeumo bai ci ƙwallon shi kuma ya gagara duk shi kadai. Amma kaga bayan hutun rabin lokaci ya ba da ƙwallon da kyau, Mbeumo ya ƙara ƙwallon ta biyu Manchester United, wanda shine abin da ya saka sa mataki mai kyau. Ga bugun da ka sai mai tsaron gida a wannan karan da captain ɗin ƙungiyar ta Manchester United Fernandes shi ma bai barar da ita ba, ya kuma zura wannan ƙwallo a raga. Amma sun yi ƙwallo na gama Allah sun yi ball kai. Mason Mount, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Manchester United wanda yanzu ke ƙoƙarin farfaɗowa da kan ganiyarsa, ya bayyana cewa su kansu sun sani suna iya taka irin wannan rawa a kodayaushe kuma suna iya taka rawan da ya baka ma. Kai kaga wasu ƙwallo da ma take bayarwa bayan hutun rabin lokaci, nace kai karfa zai koma rauni fa. Na ga maka in yawara kafa kawai in yi lashe ta sai ka ji ƙwallo ta tafi. Ka san a wannan karan a tarihin Manchester United ƙarƙashin jagorancin Ruben Amorim ba su taɓa kai harin zira ƙwallo kamar da suka kai a wannan kara ba, duba da cewa sun kai harin zira ƙwallo 27 kamar yadda bayanan duk dai suka tabbatar kan wannan ƙungiya ta Manchester United. Amorim dangane da tawagar 'yan wasansa da suke shirin dangana gasar cin kofin nahiyar Afirka ya bayyana cewa suna nan suna tattaunawa da jerin ƙungiyoyi daga yankin nahiyar Afirka na ƙasashe gabaki ɗaya na 'yan wasansu, musamman ƙasar wato Cote d'Ivoire da Amad Diallo ke taka wasa, ƙasar wato Kamaru da ɗan wasa Bryan Mbeumo ke taka wasa, sai kuma ɗan wasa Noussair Mazraoui na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Morocco. Ya bayyana cewa abu ne mai kyau da jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya na ƙasashen 'yan wasan suna ba da haɗin kai, kuma yana sa ran cewa zuwa tsakiyar mako suna iya samun matsaya dangane da yaushe za a sallami 'yan wasan su dangana sansanin ƙungiyoyin ƙasashen su.
Yace gaskiya idan Amad da Mbeumo da Mazraoui suka tafi hannun dama ne fa ɓangare guda ya tafi gasar cin kofin nahiyar Afirka na gama. A hakan ma ba su ce fa Carlos Baleba ba kenan. Tabli. To za mu gani dai abin zai kasance. Ina ga shi yasa ya fara saka Dalo tun yanzu, saboda magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United saba da ganin Dalo yana shirban sa. Shikenan ka gan Amad ya tafi kawai sai ya ci gaba da hauragiyarsa a nan gurin, magana ya riga da ya ƙare. To za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance Manchester United bayan wannan nasara mai sauƙi da suka samu. Ga kaftin ɗin ƙungiyar ta Manchester United Bruno Fernandes, alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa Fernandes tun daga ranar 1 ga watan Fabrairun 2020, lokacin da ya fara taka wasa wa Manchester United, ɗan wasan Muhammad Salah ne kaɗai wanda ya bada gudunmawar ƙwallo 186 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, sai Son Heung-min da ya bada gudunmawar ƙwallo 124 suka bi Fernandes bada gudunmawar ƙwallo a wannan lokacin da suka shafe suna taka wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Fernandes yanzu yana da gudunmawar ƙwallo 123, ɗaya ne tak tsakaninsa da Son Heung-min, tsohon ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, inda Fernandes ɗin yake da ƙwallaye 66, tallafin zura ƙwallo 57. Bruno Goscani, ina ganin James Maddison yana zuga shi nake to wannan sai dai a ce dan wasan da ya san muhimmancin abin da Fernandes yake yana yaba masa kawai, shikenan magana ya riga da ya gare. Kai ba za ka gane ba, amma shi da yake dan tsakiya ne wanda yake buga irin gurbin da Fernandes yake buga, ya san irin gudumar da yake bayarwa. Yace amma rina Bruno ne gaba ki ɗaya, wala a rina shi, amma ba damuwa. Allah ya kai mu gasar cin kofin duniya, a nan Fernandes zai nuna mana cewar ko shi wane ne, ko shakka babu a sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal. Man U da yanzu sun koma mataki na shida a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, makin su kan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, wanda Chelsea na ga muga bayan da suna nuna takaici tare da ɓacin rai bayan abin da ya faru a wannan kara da Man U ta zo kan da su, suna ganin cewar su ma fa yanzu kan ba sa ƙoƙari, amma abin da ya riga faru ya riga faru, sai dai a jira na gobe kawai. Man U muna taya ku murnar wannan sakamako tun da Gambo Umar ya bayyana cewa kun taka wasa ta hanyar da ya dace. Muhammad Mu'azzam ba bacci bai kalli wasan nan ba, amma bari rufa masa asiri. Abi kam shugaban buga ba Manchester United ina mara yake, Allah ka dai samar. Wallahi tallahi kuma Man U sun kora shi. Wa sani yana Libya ma ni kwa na ji an ce kayan aurensa sun haɗu, ko yana ƙoƙarin karkare shirin auren ne ma ba mu sani ba. To a wannan matakin mu dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai kawai. A gasar ta cin kofin zakaru tun da misalin ƙarfe 4:30 a wannan karan, abin ya bani mamaki da na ga 4:30 za a murzale da a gasar cin kofin zakaru. Karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Kairat Almaty da Olympiacos, Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon, yayin da Atalanta bayan karawar bayan ƙarfe 6:45 ne. Karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta da Chelsea ƙarfe 9. Monaco da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Galatasaray, yayin da Union Saint Gallo za ta ɓarje gumi da Marseille. PSV da Atletico Madrid, Barcelona da Eintracht Frankfurt, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan da Liverpool, sai Tottenham da Slavia Praha a jerin wasanni kenan a gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai a ranar Talatan nan. Za mu ɗauki wasanni uku kawai. Karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta da Chelsea, wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona za ta murza da Eintracht Frankfurt, sai karawar Inter Milan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Kasan karawar bayan da Sporting yana iya ƙayatarwa. Tunda Sporting ɗin su ma ba an bar su a can baya ba ne, na ga su ɗin ma suna da makin su har 10. Kwarai ku da gaske wannan wasan zai ƙayatar ko shakka babu, yayin da Galatasaray da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco zan so in kalli Pogba a wannan wasan, amma lokacin wasanni sun riga sun ɗauki ɗumi, hankalin ya karkata ga wasanni masu muhimmanci. Mun ƙwarai ku da gaske. To a wannan matakin ma hankalinmu ya karkata ga wasannin masu muhimmanci a gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai, musamman farawa daga karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta. Akalla dai a wannan karan dan wasa Moises Caicedo na ƙungiyar ta Chelsea ana iya cewa ya dawo ƙwarai da gaske, tunda ka sani ya rasa wasanni guda biyu da Chelsea ta murza bayan karawansu da Arsenal a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san a wannan karan an ba shi jan kati. Eh, akwai jan kati da aka danna mar sakamakon taku na musamman da yawa Mikel Merino, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ka san magana ta gaskiya shine ko a duk lokacin da Moises Caicedo ke taka wasa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, akwai wani mataki na sake su da ɗan wasa yake ba wa dama kowane ɗan wasa ya sake jiki ya buga abin da yake so a sansanin wannan ƙungiya, kuma yana tallafa ƙungiyar wajen kai harin zira ƙwallo. Ka san wani lokaci a wannan ƙwallon da ake buga na yanzu, ba dole ne sai ka je gaban akwatin yan 18 ko ka zira ƙwallo ko ka ba da tallafin zira ƙwallo ya zama na cewa ka ba da tallafin zira ƙwallo ba. A'a, shi saboda ya ƙware wajen karɓan ƙwallo a hannun abokan karawa, yana ƙara wa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ƙwarin gwiwa domin ganin cewa sun tafi wajen kai harin zira ƙwallo. Zai ce kowa ya tura, ya tura, ya tura, sai shi ya tare. Shi yasa zaka ga ba wanda ya kai shi karɓan ƙwallo a hannun abokan kara a wannan kakan wasan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To ya dawo a gasar cin kofin zakaru kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta, wasa mai matuƙar muhimmanci. Tunda jerin ƙungiyoyin guda biyu Daga maki 15 da ya kamata ce sun ɗiba a gasar cikin kofin zakaru a wannan kakan, sun ɗebi maki 10 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, tun da dai ta samu ta zakuɗa ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a gasar cin kofin zakaru, shikenan. Wasa uku yanzu ake zance babu nasara a ko ɗaya daga cikin su, la'akari da mai bayanai da muka karɓa daga cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Kaga dai wasan sayan da ya kasance da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth, rashin ɗan wasa wanda zai amfani da irin damarmakin da suke haɗa, kuma a wani mataki ma kana iya cewar sa'a suka ci, la'akari da irin damar da ɗan wasa Evanilson na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth ne ya samu a wannan kara da suka yi. To, amma dama ƙwallo take, kana iya kwafsa yau, an jima kaɗan a yi amfani da kwafsa da kai a zara ƙungiyar ka ƙwallo a raga, magana kuma ya riga da ya ƙare. Atalanta a daidai wannan lokaci, a wasanninsu da suka gabata ƙwarai da gaske a gasar cin kofin zakaru, an bayyana cewa a cikin maki 12 da ya kamata ce sun ɗiba, sun kwashi maki 10 kamar yadda bayanan suka tabbatar. Rabansu da su sha kashi tun makon farko na wasanni a gasar cin kofin zakarun, karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG mai riƙe da kambun wannan gasa. Tun bayan nan, a wasannin guda huɗu da suka murza, sun buga uku daga ciki da ba a zira musu ƙwallo ba kamar yadda bayanan suka tabbatar. Ƙwarai ku da gaske, amma fa duk da haka a gasar cin kofin Serie A, a nan ne damuwar su take, tunda ka sani kan tabbas ƙarshen makon da ya gabata ma a gasar cin kofin Serie A, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Hellas Verona ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta. Gasa a mataki na 12 a teburin gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, wanda hakan kai tsaye ya gwada maka cewa Chelsea idan har ta jajirce, ta tashi tsaya, ta tsaya ta taka wasa ta hanyar da ya dace, to fa sai dai ai wani zance a wannan kara, ba dai ai maganar Atalanta ta tsira da wani abu mai kauri ba. Duk da kaman ya nuna cewar ƙungiyoyi ne guda biyu na wato Atalanta suke murzali da a gasar cin kofin zakaru a wannan kakan wasan da ma gasar cin kofin Serie A. Suna da wacce take taka wasa a gasar Serie A, ita ce take kwafsa, suna da kuma wacce take taka wasa a gasar cin kofin zakaru. Kwarai ku abin ya kasu kashi biyu. Ka san dama wani lokaci na haka, akwai ƙungiyar da an gina ta ne saboda buga wasanni a kofi, akwai kuma wanda an gina ta ne don murzali da a gasar cin kofin league. To shine bayanin. Atalanta dai bisa ga dukkan alamu ba sa gane komai a gasar cin kofin Serie A. Mai horaswa Enzo Maresca ya bayyana cewa dan wasa Liam Delap da ake tsoron cewa ya karya kafadarsa, tabbas bai karya wannan kafada ba kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Rahotanni sun ce zai jinyar akalla makonni 6 zuwa 8, inda Maresca Shiko ya bayyana cewa ba shi da wani tabbaci dangane da raunin dan wasa Liam Delap, bai san ranar da wannan dan wasa zai dawo fagen daga ba. A cewar mai horaswa Maresca, ya tabbatar da cewa babu dan wasa Cole Palmer a tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da suka dangana domin tunkarar wannan wasa. Ya ce ba wani abu ba ne illa iyaka wannan abin ne saboda su kare dan wasa Cole Palmer, dan a halin yanzu ba zai iya murza wasanni uku a jere a mako guda ba, saboda yanzu yake dawowa daga rauni. Ya ce to shikenan, tunda bai je birnin Bergamo ta ƙasar Italiya ba, za mu gani shin za ku iya da shi ne ko kuma babu shi. Dan dai gaskiya kwanakin baya bayan nan kan Chelsea ta nuna cewa za ta iya, dan ina ga a wasa 16 da suka murza ba tare da ɗan wasa Cole Palmer ba, rashin nasara bi kace suke da shi. Daga dawowarsa kuma an doke sauna da mu da ya shiru karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United ɗin nan. Duk da ya murzale da kara da AFC Bournemouth, amma Leeds United fa ina ba kanta, ya samu dama ma mai kyau da ya kamata ce amfani da ta, amma yanzu ya dawo, tabbas kana iya masa uzuri saboda yana ƙoƙari ne na ganin ya samu kansa a matakin 100% a wannan gasa na cin kofin zakaru. Kai dai yanzu bara mu karɓi saƙo a shagon wato Alhaji na Allah AB Investment. Idan mun dawo sai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona duk dai a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, karawansu da Eintracht Frankfurt.
Amma kana da labarin Alhaji na Allah AB Investment ya sabon zubi? Na gaya maka an ka sabbin kayayyaki daga sassa daban-daban a faɗin duniya wannan shagon. Kowane irin kaya kake buƙata, in dai wai sutura ne da zaka sanya a jikinka, ka kulle ƙofa. Kawai ka laluba Alhaji na Allah AB Investment, insha Allahu buƙatar ka za ta biya cikin kwanciyar hankali. Ka gane ai, yanzu lissafin nasa ya sauya gabaki ɗaya, saboda an kawo wani shiri da ake da shi na musamman in kana so ka sayi kaya ne ma wa iyalanka gabaki ɗaya. Wataƙila kana da mata, kana da yara, duk zaka idan gana wannan shago, jimilla za a baka waɗannan kayan cikin kwanciyar hankali. In kana son kayan ma zama da cewa a shirye ne a ɗinke, duk za a ɗinka ma domin ganin cewa an biya maka buƙatar ka cikin kwanciyar hankali. Sabon abin da Alhaji na Allah AB Investment ya zo maka da shi kenan a daidai wannan gabar. Kana buƙatar lace ne na matarka, ko atamfa kake so, ko kana buƙatar wani material ne, ko abaya, ko wasu manya-manyan yadudduka kake buƙata na mata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment, in Allah da zaka samu dukkan abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. In kai namiji ne ma baka da aure, kana iya dangana, akwai gezna za a baka irin wanda kake buƙata, zaka kashe kala ka baza capacity cikin kwanciyar hankali. Akwai melles ƙwarai da gaske, akwai kuma yadudduka kowane iri kake buƙata, ba ma Najeriya kawai ba.
A ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai biya maka buƙata in dai wai zance ne na maganar sutura. Ka lalube shi kawai akan lambar wayarsa na WhatsApp cikin kwanciyar hankali, 09070760182 ko kuma 09035418151, ko ka lalube shi akan lambar waya 09121226524 domin ganin cewar an biya maka buƙata cikin kwanciyar hankali in dai wai zance ne na maganar abin da ya shafi sutura, insha Allah.
To mu ajiye bayanai daga shagon Alhaji na Allah AB Investment a daidai wannan lokaci. Kamar da na faɗa, birnin Barcelona za mu dangana karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt. Barcelona ta dawo gida a gasar cin kofin zakaru, ainihin gidanta a daidai wannan lokaci, filin wasa na Camp Nou, karo na farko bayan kusan shekara 2 zuwa 3 kenan za a ce, bayan shekara 3 ma yanzu kan kawai. Ko dai a bar shi biyu kawai, tunda kwanakin gabaki ɗaya ba su kai 1000 ba. Eh, ƙwarai ku da gaske sun dawo wannan filin wasa ne ƙwarai da gaske a shirin su na ganin cewa sun farfaɗo da kakan wasan su a gasar cin kofin zakaru ko shakka babu a wannan kakan wasan. Barcelona tana buƙatar mayar da martani, musamman bayan abin da ya faru makon da ya gabata na wasanni a gasar cin kofin zakaru ko shakka babu, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea ta warware musu aiki. Kamar yadda ka sani, an kai su 4-0 a wannan kara, ko in ci 3-0 da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ko shakka babu. Ka san yanzu an kai mataki ne na wasanni masu matuƙar muhimmanci a wannan gasa. Na ji mamaki na ga an buga wasanni biyar a gasar cin kofin zakaru yanzu haka ba. Ana ƙoƙarin shiga matakin zagayen wasanni na wato shida ne a wannan gasa. Yanzu an shiga matakin da kana buƙatar maki yanzu yanzu. Yawwa, saboda kana so ka sa kanka a mataki mai kyau, kada ya zama na cewa ka tsinci kanka a matakin da dole sai ka fafata wannan ƙarin wasa guda kafin ka samu tikiti kai tsaye da danganawa zagaye na 16 a gasar cin kofin zakaru. To ana mataki mai muhimmanci. Barcelona, wacce nasara ɗaya tak take da shi a cikin wasannin ta huɗu da suka gabata, dole ta zagi damtse domin ganin kyau ta inganta wannan tafiya. Dan ka sani, nasara akan Olympiacos shine kaɗai abin da suke da shi a wasannin su huɗu da suka gabata. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Olympiacos ɗin ne kaɗai Barcelona ta doke, inda PSG ta doke su, Chelsea ta doke su, sun yi kunnen doki 3-3 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Club Brugge. Shi yasa suke da maki 7 ƙwarai da gaske daga maki 15 da ya kamata a su ɗiba a wannan gasa, inda suke mataki na 18 yanzu haka a teburin gasar cin kofin zakaru. Abin ya dame ni da na gani ba. In gaya ma gaskiya, na ji mamaki, abin ya dame ni cikai mataki na 18 kuma a to ya kamata su farfaɗo gaskiya, ya kamata su farfaɗo. Amma kuma tarihin da suke da shi a kwanakin baya-bayan nan a dukkan gasanni, musamman gasar cin kofin La Liga, abu ne da zai kasance ya ba su ƙwarin gwiwa. Dan idan ka bincika za ga wasannin su uku da suka gabata duk sun yi nasara a cikin su, musamman ma a filin wasa na Camp Nou, inda suka zara ƙwallaye 11, wanda hakan ya tallafa musu sun koma saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To ka gani, wannan tabbas dama ce mai kyau a hannunsu na ganin cewa sun ci gaba da tafiya akan wannan tarihi mai kyau din a gida a gasar ta cin kofin zakaru, su taka rawar gani domin ganin cewa sun zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt ko shakka babu, wanda kamar yadda ka sani, Barcelona ana zancen wasanni takwas ɗinta da suka gabata a gasar cin kofin zakaru duk sun fafata wasannin ana zira musu ƙwallo a raga, ba wani wasa guda da suka murza ba zira musu ƙwallo a raga ba. Nace dai a wannan kakar muna da biyar gaskiya. Kakan da ta gabata ma zan iya tuna kara da Inter Milan gida da waje, wasanni guda biyu, sai wasan su da suka murza da Borussia Dortmund. Ina ga Dortmund ne ko Benfica ne kam. Ɗayan biyu dai duk na san an tsara musu ƙwallo a waɗannan wasannin gabaki ɗaya. To wasa takwas kenan a jere Barcelona ta murza a wannan gasa ba tare da ta fafata ɗaya daga cikinsu da ba a zira mata ƙwallo ba. Tarihi ne wanda tabbas zai dame ka, amma yanzu Flick da tawagar 'yan wasan suna da cikakkiyar ƙwarin gwiwa na cewa za su taɓuka abin kirki a wannan kara, ko da an zira musu ƙwallo ko da ba a zira musu ba. Dan gashi ita ma kanta Eintracht Frankfurt ɗin gwagwarmaya take fanna gaya maka. Gwagwarmaya suke a gasar cikin kofin zakaru ko shakka babu, inda rashin nasara uku da suke da shi a cikin wasannin su huɗu da suka gabata, wanda a ɗayan wasan ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Eintracht Frankfurt ɗin kunnen doki suka yi, inda an bayyana cewa zira musu ƙwallo ake daga sassa daban-daban a daidai wannan lokaci. Amma kuma tarihi ya ce lokaci na ƙarshe da suka zo filin wasa na Camp Nou, doke Barcelona suka yi. Lokacin da magoya bayan su suka karɓi tikitin ɗan wasan gwanci, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona suka sassayi tikitin da tsada suka shiga wannan filin wasa. Ƙungiyar su tabbas ta taka rawa a mataki mai kyau. To a wannan karan Barcelona ba ta buƙatar wani abu kamar wannan, duba da matakin da take a wannan gasa. Mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona shi da kansa ya amince wannan wasa ne mai matuƙar ɗumi a hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Amma Flick ya tabbatar da cewa a ɗakin jinya Marc Andre ter Stegen, mai tsare ragar ƙungiyar, tabbas zai kasance a togar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a shirin su na tunkarar wannan wasa, amma zai ƙara jaddada magana guda ɗaya, shine mai tsaron ragansa Joan Garcia shine lamba ɗaya wanda zai ci gaba da tsare raga a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ya riga faɗa, ya ce shine lamba ɗaya, babu wani dogon zance, ba wani dogon jawabi ƙwarai da gaske. Flick ya tabbatar da cewa Barcelona ta yi tafiya akan mataki na ƙalubale 100%, musamman a ɓangaren raunuka, a ɓangaren tsaron baya, a cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Ya ce amma dole ne a wannan matakin saboda waɗannan raunuka su dinga lissafa mintunan da 'yan wasa za su dinga buga a cikin wasanni. Shi yasa a karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis ya sauye domin ganin cewa ya ba da mintunan hutu wa waɗannan jerin 'yan wasa na baya, kamar da mai horas sun yi bayyana. Flick ya bayyana cewa mamaye wasanni abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ya bayyana cewa idan har ya zama da cewa ka buga wasa da ƙwarin gwiwa, ka kuma riƙe ƙwallo, ka mamaye wasa ta hanyar da ya dace, tabbas hakan zai taimaka ƙungiyarka domin ganin cewa ta mamaye kara da ƙwallo a kuma lokacin da bata da ƙwallo. Ya ce dole ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kasance a shirye a kodayaushe a duk lokacin da take taka wasa, kamar yadda suka yi a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club. Shiri ta fuskar yanayin da suke taka wasa. Ka gane, kar su ba da gurabe da za a dinga zira musu ƙwallo, kamar yadda mai horo sun ya bayyana bayaninsa a daidai lokacin da suke karkare shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt. Ya kamata ce Barcelona ta yi abin da ya dace a wannan kara, la'akari da matakin da take ciki a gasar cikin kofin zakaru. An bayyana cewar fa shi fa dan wasa Ronald Araujo babu ranar dawowansa gaskiya. Saboda yanzu matakin da ake ana ganin cewar zai buƙaci lokaci fiye da ake tsammani, sakamakon cewar abin da yake faruwa da shi ya wuce abin da ake tsammani. Nace Allah sarki bature. Dan kawai an dan kukkuza mara a shari'a ta mu ko ina romu. Ana ƙwallon ma za a zage ka a gama, ka tashi ka ci gaba da tafiyar ka a gari ko kuma ka zo training ma kai za ka riga kowa zuwa. Wallahi tallahi tura ba ruwan su. Ya ce kawai a kai ka asibiti a yi ta maka bincike, kai ta jawabi saboda ranka ya lalace, wasu kukkuza ma shari'a. Allah ya sauke. Kai dai mu karkare bayani a gasar ta cin kofin zakaru, wasanni da za a murza ranar Talata nan, karawar Inter Milan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Zance ɗaya da ya karaɗe wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool take shirin yi da Inter Milan shine zance da ya shafi ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, Mohamed Salah. Shine zancen da ya karaɗe gabas da yamma, kudu da arewa a duniyar ƙwallon gaba a daidai wannan lokaci. Yanzu haka an bayyana rahotanni daga majiya tushe sun tabbatar da cewa Liverpool ba ta da wata aniya guda ɗaya na ganin cewar ta sallami Mohamed Salah a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, ko kuma ta tirsasa masa ya bar wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar, ko kuma ta cefano wani ɗan wasa wanda zai shigo domin maye gurbin Mohamed Salah a cikin sassanin wannan ƙungiya. Na ce ɗaya kenan. Eh, ɗaya kenan. Sai muka tsunduma mu dubi tattaunawar mai horaswa Arne Slot da manema labarai a shirin su na tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan. Slot ya tabbatar da cewa sun riga sun gaya wa Mohamed Salah cewar ba zai bi tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool su dangana birnin Milan domin tunkarar wannan wasa ba. Yace sun riga sun gaya masa wannan kai tsaye, babu shi a tawagar ƙungiyar gabaki ɗaya, kamar yadda Slot ya bayyana. Arne Slot ya bayyana cewa dan wasa Muhammad Salah, bayanin da ya na cewa an ɗauke shi a matsayin shi ake ɗora wa laifi gabaki ɗaya cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin, mai horaswan ya bayyana cewa tabbas shi ba mutum ba ne wanda zai iya bayani wane ne Salah ke nufin ya saka shi a wannan mataki a cikin sassanin wannan ƙungiya. Yace saboda ba shi ba ne Muhammad Salah, ba shi ya waɗannan bayanan ba gabaki ɗaya. Mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya yi bayani dangane da mu'amalar da ke tsakaninsa da ɗan wasa Muhammad Salah. Ya bayyana cewa tabbas ɗan wasa Muhammad Salah na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, mu'amala tsakaninsu bata rushe ba kamar da ɗan wasan ya bayyana a cewar mai horaswa. Ya bayyana cewa Arne Slot ɗin abin ya bashi mamaki da ya ji Salah ya yi waɗannan kalamai na cewar mu'amala ta rushe tsakaninsa da shi da wannan ɗan wasa kamar da ya bayyana. Dangane da dawowar Muhammad Salah tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a karawa da Brighton, Arne Slot ya bayyana cewa bayan karawansu da Inter Milan kenan a yau Laraba, ko in ce a yau Talata, a ranar Laraba za su zauna domin ganin cewa sun ƙara duba na tsanaki kan al'amarin ɗan wasan kafin su yanke hukunci. Arne Slot ne ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ɗan wasa Muhammad Salah yana da dama da zai fita yi kalaman da yake so a kodayaushe, saboda wannan shine zai bashi dama ya faɗi abin da yake ji a cikin ransa da kuma takaicin da yake fama da shi. Mai horaswan ya bayyana cewa don haka dole ne su ma su fita domin ganin cewa sun mai da martani bayan kalaman ɗan wasan, a cewar bayanai daga bakin Arne Slot. Ka san me abin da ya bani mamaki ni ma shine ko aka tattauna bayanin da mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya shine a wannan matakin da ya bayanin cewa abu ya bashi mamaki da Salah ya fita. Yayi wannan bayani na cewar mu'amala tsakaninsu ta rushe. Ka san a bayanin da ya me ce Cewa ya dai san Salah ya zo ya atisaye yanda ya saba, ya yi lissafi yanda ya saba, komai ɗinsa yanda ya saba, ya kuma fita daga sansanin atisayen ƙungiyar a shirin sa na tunkarar kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United. Bayan wannan kara kawai ji ɗan wasan yana wannan bayanin. Ai kakan da ta gabata muna ganin su ko da yaushe magana suke, saboda shine mutumin da yake ceton ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, tattauna suke. Amma yanzu ko ya ne ya zama na cewar mafi ƙarancin abu da za a yi masa shine a cire shi daga cikin duk wani lissafi dan tattaunan da ake ana jansa a jiki a daina. Dole shi zai ji a jikinsa cewar mu'amalan ta riga ta rushe gabaki ɗaya, kuma yana ganin dama ana haka ne domin ganin cewar an kore shi daga cikin sassanin wannan ƙungiya. Ban sani ba kuwa gane lissafin, lissafi ne ɗan taƙaitacce ni na lissafo abuna da kaina nake kuma ganin cewa ko da mu'amalar bai zama na cewa an yi magana baki da baki an rusa ta ba, in dai har ba a jansa a jiki kamar yadda aka saba kakan da ta gabata. To don haka ta nuna ƙarar a fili cewar shi a ɓangaren Salah mu'amalar ta rushe ne, shi yasa mai horaswan ya daina tuntuɓar sa kamar da ya saba, suka daina tattauna kamar da suka saba, kuma ya daina bashi bayanai kamar da suka saba tsakanin su a lokacin da Liverpool take taka wasanni da kuma lokacin da ake sansanin atisaye na sansanin wannan ƙungiya gabaki ɗaya. Ni fatan da na kalli abin kenan a daidai wannan lokaci, ban sani ba kuwa fahimci bayani na. An bayyana cewar kamar yadda mai horo sun yi bayyana, watakila ya iya dawowa kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a sa Lemar ya dawo, don watakila in ba mu sake kallon sa a wannan ƙungiya ba abin ba zai ba mamaki ba. Saboda me? Mun sani daga wannan kara da Brighton, Salah duk inda jirgi ya sauka a birnin Merseyside tabbas zai ɗauke shi domin ganin cewa ya dangana birnin, wato ko in ce birni, a wani birni za su zauna ne masu ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Masar ɗin nan. Sai dai dangana kawai ƙasar ta Masar gabaki ɗaya yanzu kan. Eh, je jira kawai lokacin da za su ɗaga domin ganin cewa sun dangana ƙasar Morocco don tunkarar wasanni a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka. Sai kaga wasu kalamai na hayaniya da tsohon ɗan wasan Liverpool Jamie Carragher zauna ya dinga yi kan Salah. Kaji da yake zagin sa, yana gaya masa wai kafin zuwan sa Liverpool shi ba kowa ba ne. Ya zo Liverpool ɗin ma bai taɓa lashe komai ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Masar ba. Kai me bai ci maka ba? In har gori za a yi tsakani da Allah, kai da ya zo me bai ci maka ba? Ato ba fa wai saboda kun ɗauko shi ne zama gwarzon ɗan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa ba, nagartansa ne, nagartansa ne. Duk wani abu da za a yi, ka gane, a duk da akwai lokutan da dama sai an saka ka a matakin da ya dace kafin ka taka rawa ka kuma kai matakin ƙure nagartan ka nuna ta ƙarara a fili. Ina yarda da wannan 100%, amma kuma rabi da kwatan abin akan kai ki. Ƙwarai kuwa, ɗan ƙwallo nawa suka fi Salah iya ƙwallo ba su yi abin da Salah ya ba a gasar ajin Premier? Mutum nawa? To dai shi ya zo ya muku, sai sa kuka samu bakin da za ku zazzage shi yadda kuka ga dama. Ba shi da shi Jamie Carragher mai wa Liverpool wani kofi ya taɓa ci musu? Shekara nawa suna ƙwallo Liverpool, me suka taɓa ci? Ya taɓa cin gasar cin kofin zakaru, wannan zai iya ci, amma gasar Premier fa shekara sama da kai a tarihin Liverpool ba su da ɗan ƙwallo irin Salah. Ni na ga maka, ka je a ko ina ne ka faɗa, a tarihin ba su taɓa ɗan ƙwallo irin Salah ba, wanda dukkan wasu kofuna da suke mafarkin ci Salah ya cinye musu gabaki ɗaya, ka musu su duka, kuma ya zura ƙwallo. Ba wai ya kasance mutum ne da aka ɗauke shi aka shi ba, guduma ya bayar muhimmiya a cikin sassanin wannan ƙungiya aka je inda ake so a je. To sai kawai ka dan kana zaune kawai a ɗaki kana jawabi kawai shikenan ka buɗi baki ka faɗi abin da ka ga dama, bayan kai ka je irin wurin da ya je ba abin da kai sai zura ƙwallo a ragar ƙungiyar ka. Ba mu sani, mun sani, kawai shiru muke. Duk yana zama kawai ta bayani yana ta kato ƙaransa ga baki ɗaya, bayan yana mantawa shi shirme ne. Ba abin da Jamie Carragher ya ka ji kalle shi wani gani bai iya komai ba na ga maka. Mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya tabbatar da cewa Cody Gakpo zai jinya na makonni da dama, ko in ce zai jinya na wasu makonni a cewar mai horaswa, kamar yadda bayanan nasu suka tabbatar. Na bayyana cewa idan har Federico Chiesa ya murmure akan lokaci, tabbas zai iya bin tawagar ƙungiyar ta Liverpool su dangana wato ƙasar Italiya domin tunkarar wannan karawa. Liverpool dai yanzu bayan abin da ya faru karawansu da PSV Eindhoven, dole kawai su zage damtse su mai da martani ne a wannan karar za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan. Amma fa Inter suna da kyau. Inter suna da mugun kyau. Na ga maka. A gasar cin kofin zakaru a wannan kakar, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ce kaɗai ƙungiyar da doke su a zagayen wasannin da ya gabata. Duk da haka yanzu suna mataki na huɗu a teburin gasar cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci, kuma tun wannan rashin nasara da suka akan wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, sun samu nasarori a wasanni guda uku a jere, sun doke abokan karan da ci 11-1, inda fa tabbas ƙarshen makon da ta gabata ma kasan ƙwallon nawa suka ci, sun warware ko mu aiki 4-0. Haka Liverpool dole ku gyara shirin ku, idan ba haka ba gaskiya za a gyara muku shirin naku ne. Kai dai bari mu jira mu ga yadda al'amura za su kasance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool bayan wannan karar za su yi a birnin Milan ta ƙasar Italiya da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi. Mun karkare wasanni gaba ɗaya yanzu kan.
Bari mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid mu ji yadda ake kunno wuta, rikici ke ci gaba da tafiya tsakanin wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid dangane da mai horar da ita Xabi Alonso kenan. A daidai lokacin da rikici ya riga kunno kai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, rikicin fa ba wai dangane da maganar mai horaswa Xabi Alonso ba ne kawai. Maganar ɗakin jinya, maganar raunukar 'yan wasa. Eder Militao yanzu ya tabbata cewa ya samu rauni wanda zai ajiye shi a ɗakin jinya har na tsawon watanni 3 zuwa 4. Da an bayyana cewa in ka ga Militao ya dawo ma sai watan Afrilun 2026 a cewar bayanai da suka fito daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Na ce to fa Alonso fa abubuwan ba sa sauƙi ko na minti guda a halin yanzu. Tafiya ake, abubuwa suna ƙara munana. Wallahi tallahi na ga maka. Abun babu sauƙi, ina na gama ba kanta ko kaɗan. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin, ɗan wasa Eduardo Camavinga shi ma nata da shi da Dean Huijsen ɗan wasa ne guda biyu da ake ganin cewar fa karawa da City sai dai su yi haƙuri kawai. Ba za su samu nasarar tunkarar wannan kara ba kamar yadda bayanai suka tabbatar. Da ce to ai kaji nan an cire ɗan wasa mutum uku kenan kai tsaye, wanda dukansu suna da muhimmiyar guduma da za su iya bayarwa idan har ya kasance suna da cikakkiyar lafiya a sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, rahotanni da dama na karanta turanci kan wannan al'amari na mai horaswa Xabi Alonso har na gaji. Saboda rahotannin duk yawancinsu alamta cewa suke idan har Xabi Alonso ya kuskura Manchester City ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ana iya cewa kawai alƙiyamarsa ta tsaya. Shi kan ƙarshen sa ya riga da ya zo. Abinda bayanai suke tabbatarwa kenan a sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma ka san me albishirinka? An ka kora Alonso baka rage ba kori matsalar Madrid ba. Billahi azumi ne, in dai wai har irin wannan mai horaswan zaka kawo na zamani, to ba kori matsalar Real Madrid ba, baka kore ta ba. Yanzu mu dubi bayanai da suke fito a cikin sansanin wannan ƙungiya gaba ki ɗaya. Barka ji inda ainihin zancen yake, barka ji inda ainihin shi yasa na shirya, ni da kaina na shirya nawa rahoton a nan wajen, la'akari da ababen da suka fito ba, na shiryo maka na bayanin dalla dalla, ka kasa kunne ko ka saurare ni, zaka fahimci inda zance na fito na cewar ko ka kori Alonso baka kori matsalan da ke sansanin wannan ƙungiya ba. Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, an bayyana cewar yanzu haka ya rasa ɗakin canja kayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid gabaki ɗaya, ba ta hannunsa, kuma yanzu yana hannun 'yan wasan ƙungiyar ne a cewar bayanai da suka fito daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. An bayyana cewar komai ya rushe ne gabaki ɗaya daga lokacin da ɗan wasa Vinicius Junior ya wa Xabi Alonso rashin kunya a gaban duniya, a gaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, karawar da suka yi wasan hamayya El Clasico, lokacin da aka sauya shi a wannan kara yayi wannan ruge-rugen a shari'a. Real Madrid an bayyana cewa a wannan lokacin bata shiga cikin lissafin ba gabaki ɗaya, bata tsaya tsayin daka ba gabaki ɗaya domin ganin cewa an ka ƙarshen abin duka magana ya riga da ya ƙare ba. An bayyana cewa Alonso shi kaɗai aka bari akan wannan bayanin gabaki ɗaya, shi kuma ya gane cewa an bar shi ne shi kaɗai, shi kaɗai ta gwagwarmaya da wannan bala'in. Daga wannan lokacin da aka bar shi da wannan al'amarin, daga nan bayanan sun tabbatar da cewa a wannan lokacin ne tashi daga matsayinsa na mai horaswa gabaki ɗaya, ya zama mutum ne wanda ya kasance yana tafiyar da abin da yake cikin zukatan 'yan wasa na cewar nafi wannan, wancan yafi wancan, a nafi ƙarfin mai horaswa ko kuma nafi ƙarfin ƙungiyar gabaki ɗaya. Ya zama mai horaswa ne da yake ƙoƙarin ka maslaha tsakanin dukkan waɗannan ababen da suke faruwa da kuma al'amarin da ya shafi maganar taka leda a filin wasa gabaki ɗaya. To kaji inda ainihin bayanin ya sauya gabaki ɗaya. Daga nan an bayyana cewar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid dukansu sun ajiye duk wani zance da ya shafi maganan ababe da suka kulle yarjejeniya tsakaninsu da mai horaswa Xabi Alonso a farkon kakan wasa ta bana, na cewar dole sai ka yi gudu, dole sai ka sa jiki ka tara abokan kara, wannan pressing ɗin a turanci a ɗaya ɓangaren, dole sai ka jajirce ka kuma taka wasa ƙarƙashin jagorancinsa. Saboda me? Vinicius Junior ya kwato wa kowa 'yanci. Ta yadda lissafin ya fito kenan. Wannan rahoto da daga maka ya fito daga majiya mai tushe a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yi masu horaswa irin su Carlo Ancelotti, kamar da ka sani kakan da ta gabata yana sansanin Real Madrid, irin su Zinedine Zidane wanda kamar da ka sani shekaru da dama ya horas da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda masu horaswa ne da suka kasance sun iya tafiyar da 'yan wasa domin ganin cewa wannan abu da suke da shi a cikin zukatansu na cewar nafi wannan, nafi wancan, nafi ƙungiya, nafi mai horaswa, sun iya zaunar da 'yan wasa su samu maslaha tsakanin su gabaki ɗaya, su samu maslaha da abin da suke so su yi a sansanin wannan ƙungiya. Ka san Zidane tsabaragen kwarewansa akan wannan harka shine kaɗai ɗan mai horaswa da na taɓa gani ya zaunar da Cristiano Ronaldo ya ce masa ba za ka buga wasa kaza ba, kuma ko musu bai ba, bai buga ba kuma shikenan.
Ba za ka buga ba, a mun fi buƙatar ka a gasar cin kofin zakaru, kar ka buga gasar La Liga. Nace masa to shikenan ko ba matsala. Ba ma wahala, Ronaldo sai dai zo kawai kalli wasa ya tafi gida shikenan. Ronaldo da ya zama da cewa shi mayan ƙwallo ne, ba ruwansa. To tsabaragen kwarewar mai horaswa Zinedine Zidane, shi a matakin abin da ya kware kenan a tarihinsa na horas da 'yan wasa. To Real Madrid ta riga ta san da wannan abu, tana ganin cewa kuma lokaci yayi da ya kamata su ajiye waɗannan masu horaswa a gefe su kuma zamanantar da ƙungiyar gabaki ɗaya domin ganin cewa sun kame horaswa da ya dace da zamani, abin da ake a zamani. Akan da ta gabata dukkanmu kowa da kowa duk mun yi ittifaƙin cewa an bar Madrid a baya. Kuma kukan da ake gabaki ɗaya shine Madrid tana buƙatar ya kasance an kame horaswa na zamani wanda zai zo ya fara buga salon wasa, dabaran wasa. Ba zan manta ba daga kara da Arsenal ɗin nan, ko kuke korafi a nan kuna a kame horaswa a sallan Baba Mai Fura. Nace muku a'a, kuka ce shine. Nace to shikenan, yanzu gashi mai horaswa Baba Mai Fura tafi, Carlo Ancelotti, yanzu an kame horaswa Xabi Alonso, wanda an bayyana cewa daga mintin da ya shiga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid lissafinsa guda ɗaya shine ya kai ƙungiyar mataki na gaba. Ba wai ya zo ya gaji abin da Baba Mai Fura tafi ba, shi damunsa shine ya kai ƙungiyar mataki na gaba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Abin da rahotanni suka bayyana kenan. An bayyana cewa daga nan mai horaswan ya buƙaci tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kowane ɗan wasa daga cikinsu ya sake jiki ya guje-guje da tsalle-tsalle a filin wasa domin ganin cewa ya kare bajin da ke gaban rigarsa. An bayyana cewa shi yasa mai horaswan tun daga mintin farko ya tsaurara matakai akan ɗan wasa Jude Bellingham da Vinicius Junior. Kuma ba wai ya haka ba ne domin ganin cewa ya hukunta su ba, a so yake su ƙara fahimtar menene abin da ake buƙata domin ganin cewa ka zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. So yake ƙara karantar da su ababen da ake buƙata a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. An bayyana cewa tabbas mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid yunkurin da ya shigo da shi kenan cikin sassanin wannan ƙungiya tun daga mintin farko, kamar yadda waɗannan rahotanni suka bayyana. Bayanan sun tabbatar da cewa yanzu mai horaswan gabaki ɗaya lissafin nasa babu kanta ko na minti guda, la'akari da cewar 'yan wasan ma gabaki ɗaya suna buga ƙwallo ne a matakin da suke son buga, ba wai abin da yake so su yi a cikin wannan filin wasa ba. Florentino Perez, shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, an bayyana cewa ransa a ɓace ke, a fusace ke kan al'amarin mai horaswa Xabi Alonso da kuma 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid gabaki ɗaya. An bayyana cewa shi ya yi imanin cewa ba wai laifin mai horaswa Xabi Alonso ba ne shi kaɗai, har da 'yan wasan su ma wanda suna ba da guduma da irin wannan gwagwarmaya da ake a cikin sansanin wannan ƙungiya, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa Alonso shine ya amince da wannan bayani da Madrid ta bashi na cewa shi mai horaswa ne da zai iya inganta ta kai ta ga mataki na gaba, kuma ya tsaya tsayin daka, ya tsaya tsayin daka, jajirce 100% akan abin da yake son a cikin sansanin wannan ƙungiya da waɗannan 'yan wasa. Ka san me, a kodayaushe zan baka misali da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Zan baka saboda su suna da ainihin cikakken daidaito. Ai sun cika na gaya maka, idan ka dubi 'yan wasan su ɗaya bayan ɗaya zaka ga su ne suka dace da abin da mai horaswa ke buƙatar. Wallahi tallahi, Rafinha da shi da ɗan wasa Lamine Yamal, Rafinha zai guje-guje, kana ji ko a tawagar ƙungiya a kodayaushe kana da damar da zaka tsira da mutuncinka idan har ya zama da cewa ɗan ƙwallo ɗaya ne ba zai sa jiki yayi abin da ya dace ba, zaka hankali a kwance, zaka tsira, zaka tsallake duk wasa, zaka samu nasara a cikinsa. Amma in har aka ce mutum biyu ne, wala abin ba zai yi ba. Na rantse maka ma, wallahi tallahi ba zai yi ba. Yanzu karawansu da Celta Vigo nan, tsakani da Allah, wani abu ne na kirki da zaka gani ka ce ga wani yayi na ƙoƙarin da yake da ganin cewa ya kare bajin da ke gaban rigansa? Babu. To wannan menene ya shafi dabaran wasa wannan? Me ya shafi salon wasa a wannan? Me ya shafi mai horaswa Xabi Alonso a wannan? Abin da ya shafe shi guda ɗaya kawai shine za ku ce yayi kuskure wajen ɗiban tawagar ɗan wasa, amma na ga muku dalilin ai. Na yi bayani dalla dalla. Ina ga da na Isa Muhammad ansa na bashi na minti 1 sai da min jawabin minti 10. Dan wasan ko ce ba na generation wanda yake ƙasar Turkiya, jawabin minti 10 akan Xabi Alonso. Ya ce gwanda shi Amorim ba aka to Amorim ne a Madrid, ai da yanzu wasu sun kona gidansa ai. A wallahi za a kona gidansa, za a ci a kore shi kawai a Madrid din kawai. Zai tafi jirgi ma ya shiga jirgi ma wasu su je cikin jirgin sa mara shegen duka. Ba Madrid ba ne? A to shine dai. Sani Vinisha a shari'a kawai har da Buhari Lawan ya haɗa ya kuza a shari'a har da ni. Yace duk wanda ma suke goyon bayansa duk ya kuza mana a shari'a gabaki ɗaya. Mun gode. Yawa mun gode, amma ni na ga maka a radu yau an ka kore mai horaswa Xabi Alonso, ka koma baya. Mataki na farko kenan, ka koma baya. Na biyu kuma, in dai har wai mai horaswa na zamanin za ka ƙara kawowa wanda zai zo ki ai wannan guje-guje da tsalle-tsallen, to ka bata, ka gudu ne baka tsira ba, saboda za a sake dawowa irin wannan matakin ɗan ƙwallon suna ganin ba wanda ya isa ya gaya musu su, dan haka ba za su yi ba, shikenan.
Kana zuwa kuma shi ma za a samu irin wannan matsalar da shi, bayan wata 3, wata 2 a kore shi, sai a ƙara kawo wani. To Madrid ne ya dama na ruwan su, babu abin da ya dame su. Kai je mu rabu da al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, mu karkare ta a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, Mikel Arteta, ya yi bayani dalla-dalla ƙwarai da gaske kan raunin ɗan wasa Christian Mosquera, wanda a ƙarshe ya tabbatar da cewar Mosquera, ɗan wasan wato baya na ƙungiyar ta Arsenal, zai yi jinya na wasu 'yan makonni ne kafin ya dafa fagen daga a ci gaba da tafiya da shi a cikin sassanin wannan ƙungiya, a cewar wannan mai horaswa. Na ce to ba raunukan dai tafiya ake suna ƙaruwa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kawai. Saboda abin zai baka mamaki idan ka tsaya ka duba da kyau, ka ga cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal daga farkon kakan wasan da ta gabata zuwa yanzu, watanni 18 suka gabata, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta samu raunuka na 'yan wasa, raunuka daban-daban har guda 93. Da na dubi wannan jadawali, a saman jadawalin ƙungiyar ta fi samun rauni Brighton ne mai raunuka 98 daga wannan lokacin zuwa yanzu, sai su Aston Villa da Newcastle United a bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ba Manchester City, babu ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester United, babu Liverpool a cikin wannan lissafi gabaki ɗaya. Kaga na faɗi jerin ƙungiyoyi uku manya daga cikin ƙungiyoyi shida manya wato na tarihi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, duk babu su. Tottenham ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kawai a cikin wannan jadawalin, sai Newcastle United. Amma babu United, babu City, ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool gabaki ɗaya. Wanda dole ne ya kamata yanzu Arsenal ta zauna ta duba na tsanaki kan maganar yadda 'yan wasan ta suke tafiya raunuka akai-akai ɗin nan. Saboda idan ka duba wannan kakan wasan, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United ne kacal tafi Arsenal samun raunuka daban-daban a wannan kakan wasan. Dan ya zuwa yanzu Arsenal 'yan wasan ta sun samu rauni daban-daban har guda 23, kamar yadda bayanai suka nuna. 'Yan wasa har mutum 14 sun yi jinya daga farkon kakan wasa ta bana zuwa wannan lokacin. Mutum 14, wanda fiye da rabin tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ma kenan. Abin sai karuwa yake kawai, ana tafiya karuwa yake, kuma hakan kamar ya mai da mu ne kakan wasan da ta gabata. Saboda wannan kakan wasa da ta gabata irin wannan gwagwarmai Arsenal ce da maganar raunukan 'yan wasa gabas da yamma, kudu da arewa. Kwarai kuwa, dan yanzu haka kakan da ta gabata ka sani Arsenal ta samu raunuka da dama, wanda raunuka daban-daban har guda 67 shine abin da Arsenal ta samu. Brighton ne ma a wannan lokacin kacal suka fi su samun raunukan 'yan wasa. Arteta shi da kansa ya bayyana cewa maganar raunin nan fa ba a kansa yake ba, ko ba a hannunsa yake ba, don haka babu wani abu da isa kan maganar raunuka gabaki ɗaya. Kuma ka sani kakan da ta wace kasuwar musanyar ɗan wasa da ta gabata, mai horaswa Mikel Arteta da shi da Edu sun ci 'yan wasa ɗaiɗai har mutum takwas sabbi. An karɓi kuɗaɗe fam miliyan 267 domin inganta toga kuma a ƙara zurfin toga, saboda ya zama da cewa a ƙarshe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ta samu toga mai zurfi, wanda ko da raunukan ko babu su, ƙungiyar za ta tsira da mutuncin da cikin kwanciyar hankali ko shakka babu a daidai wannan lokaci. To ka dai gani yanzu 'yan wasan da suka ce fado ma waɗanda suka ƙara zurfin tawagan duk jinya suke tafiya, duk raunukan suke fama da shi, musamman ɓangaren tsaron baya. A ce a lokaci guda Gabriel baya nan, Saliba baya nan, Christian Mosquera ya zo tafi, kana buga lamba biyu Jurrien Timber ɓangaren tsaron baya ta tsaki shi da Piero Hincapié, wanda wata 2 da suka wuce ma bai fara murzali da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba. Dole ka tausaya musu. Raunuka sun yi wa 'yan wasan gaba. Noni Madueke ya ja dawo, Bukayo Saka ya ja dawo, Gyökeres ya ja dawo, Kai Havertz har yanzu ma wasa ɗaya buga a wannan ka, Jesus kan ma ba a ta zancen su gaba ki ɗaya. Trossard ma ya je rauni ya dawo. Odegaard ya yi raunuka dawo, duk da wasu raunuka irin na su Odegaard wanda ka faɗa ne da raunin ɗan wasa Christian Mosquera da tsalle ya faɗo akan wato idan sawusa, duk wannan kana iya fahimta, amma su ne kaɗai guda biyu da za ka iya musu uzuri. Raunukan duk sun kasance a mataki ne na wato ɓangaren lafiya na ƙungiyar ta Arsenal. Ya kamata su tashi tsaya domin ganin cewa sun inganta waɗannan ababen gabaki ɗaya. Ƙwarai ku da gaske ya kamata su tsaya tsayin daka dan a gane menene matsalar, a ina lissafi yake kwaɓe, kuma su shawo kan wannan al'amura. Duk da akwai ƙarin wasanni da dama, amma in an ƙara wasannin ai ba su kaɗai suke buga wasannin su kaɗai ba. Man City suna fuskantar irin wannan ƙalubalen, to shine ya kamata su ma ka san fa maganar gaskiya shine ko dole kawai kana buƙatar lashe kofi a komai ya zama da cewa kai ne na ɗaya. Lafiyar 'yan wasa, maganar rashin raunuka, duk ya zama da cewa kai ne na ɗaya. Wala ba haka ba za ka sha mamaki na ga malajin Allah. To wataƙila daga kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Club Brugge, Arteta yana iya sauya lissafinsa domin ganin cewa ya hutar da wasu 'yan wasan don ya zama da cewa sun ɗan samu sun sha iska sakamakon yawan raunukan da ake samu a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Kai a daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.